Mai nasibi babu kirkin yanayi.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi tsiro. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Dan Allah Umar, ka yi haƙuri, dan Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Dan Allah 'yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata baki ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yanda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗa namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya nan, ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne na kuka Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincin ki ne yake kamawa, shine nace bari in zo in kai miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya Street. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Dan Allah ka yi haƙuri mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shedan ne.
Ai ke ce babban shedani.
Burin Fatima. It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, and Abducted, assaulted, molested and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, na kashe. Wallahi Ba lafiya, ba lafiya.
Mara lafiya?
Ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Ai muna sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
Turan kai daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar. Ba wata matsala. Wallahi ran kai daɗe, zan ɗauki Ƙur'ani 60 so 60 sai na ba da shaida akan karan kai daɗe. A idan ma da Ƙur'anin zaka rantsa, ai akwai Ƙur'ani a fada. A fara sayan kayan ɗaki.
Wallahi san ka ya mamaye zuciyata.
Allah zo zan kaɗe ya Allahu akbar. Wayo Allah, ya san ji nake kaman ko tsami nan duro.
Kai idan za ka bi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa ka ba mata magani ka kashe mata aure.
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin samu?
Kawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katan shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara.
A to shi kenan zan je da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin barawo kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji daga maka ba.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa nasa ne kuma abinku nasa ne. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shubu shubu sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Galahanga. Sai abin karatu galahanga. Galahanga.
Galahanga.
Da baya.
Galahanga.
Tashi! A jamu za ki gada ku tashi. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, sakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in cafke mai kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ci. Tunda a wajen da baka san inda yake ba, shafa ka ci.
Sa rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaki. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala ba shiga birni ba. Kirke ni zarke gwalbi wa yake ko ina da na kira kin san ke nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, da so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya wanda ke idanunmu za mu hangi dala.
Turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshinsa yana gun amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da mai gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki.
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani, shi yasa ka ni ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji kansu. Allah ji kansu, tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata su.
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani.
To munafiki ne kai. Kuma ta ce ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan.
Ƙarya kake baka sani.
Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da marainan nan tauri malam zan yi wasan mu.
An zo wajen.
Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa sai shi.
Hangen Dala.
Ba haka kawai mutum zai azo dama mutum ya zo ya huta sai a zo a tare shi a tsaka shi a saka shi gaba ta kallon sa ni ba TV ba.
Shi aure yin sa nufi ne na Ubangiji. Duk wannan abubuwan da kake yi ba zai yi tasiri ba idan Allah Ubangiji ya kawo lokacin su yi aure. Yaran nan da kaka gani ka gansu muka sa su a gaban mu, ba wai yin mu ba ne, yin Allah ne. Rana ɗaya.
Yake nan ai magana kici wa'anda ba su kai su ma sun yi aure.
Wai yanzu me yaran nan suka maka ne da har suka zama suka tsone maka ido, ganin zaman su ne a cikin gidan nan baka yi so ka yi ne, ko kuma wata ajanda ce da kai daban akan su?
To ki banni in hora su yadda nake ganin yadda na dace nake ganin ya dace.
Nazmin, ki haƙuri da abin da babai ki faɗa. Kin ji?
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. A bacci ko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sallama nake ji ko?
Zaka ce ko kai da gidanka namiji kamar kai da ya kamata ka kare mu. Da an yi sallama kaɗan sai ka ce
Assalamu alaikum. Labaran mu dai.
Ka je ina, ka je ina. Ya za ka mace shushu, ba shi ne. Ah?
Tashi ki je. Ki je ki.
Ni ne fa.
Ke dakata. Dakata na so. Na so in ɗau murya. Waye?
Mai nasibi naka ne.
Allahu akbar. Almurai. Mai nasibi? Na'am. Allahu akbar. Tirki jinjin cap cap bai.
Yawa kai na dawo.
Ai in kika ji mai nasibi. Ce fa ne ne. Eh, mai nasibi cap cap bai.
Kai mai nasibi.
Sibi cap cap bai.
Kai ga ga.
Gani ma yasa na bi su zan zama farko. Ina ta kaɗa kai kamar kadangarwa.
Mai nasibi cap cap mai nasibi.
Yau za a kai ka mayanka.
Nasibi.
Allah ya kiyaye ka.
Allahu akbar.
Ya hujja.
Mai nasibi.
Akwai mai a jikinsa Alhaji.
Me a banza wai man kare. Ya zan shi. Me wani?
Alhaji abubuwan ne kai ba na son fitina.
Ah, ba ka san fitina me
Ya wahalar da ni wannan
Ka wahal da kanka dai wallahi tallahi. Ka wahal da kanka. Kai mai nasibi alqur'ani wallahi tallahi gaba wai anya kai ga maka ba maka baki ba a satan nan.
Wallahi ba wani baki da aka yi.
To ba
albarka ta nake tafiya. Da albaka jin mai nasibin ne da albarkarsa yake tafiya.
Wai kai mai nasibi, wai kai mai isa don Allah don Annabi a harka ta duniya duk abin da mutum yake yi ci gaba ake yi. Mutumin da ke sata na halattattun dabbobi na ci, ka kuma sata jaki. Me za yi da jaki?
To ranka ya daɗe, wannan dai da kake ganin sa alƙur'an akwai maciyansa. Shi da ka gani nan.
Mai nasibi.
Na?
Kai baka ji Bahaushe caye a ci ba a sayar ba. Kaza ta ɗan doki.
Alhaji kenan.
Wannan a yaren ku ne na Hausa. Wannan kalmar take. Amma wannan da ka gani alƙur'an akwai masu fataucinsa musamman. Kuma an ce fa akwai inda ake farfesunsa.
Alhaji akwai.
Ina da to kaga da ina da ainihin jama'a ta a can, ai da kaga can din ma ya ma rufin asiri.
Kwarai ko Alhaji.
Kai lodin abin da kai a cinye.
Wani ma ya ji Alhaji.
To yanzu to ni ko shi zan saya ne in fara jarabawa.
Alhaji Kwarai kuwa.
idan yayi ya fi dabbobin nan.
Kuma Alhaji ka san shi akwai yawan nama sai dai tauri.
Ai tauri sai dai yo mai wuta ta bari.
Gaskiya ne.
Daga wuta dai ba za ta bar ɗan adam ba.
Kuma Alhaji ka san su can din masu har kanwa suke sa ma sai ka ji taushin naman. Duk da dai ni ba wai Allah ya sauke ban taba ci ba.
To kai na ranka da me ake dafa shi? In an tuba idan ma idan da zato ake dafa shi kai na roka.
Gaskiya ne.
Samari sannun ku ba.
Yawwa. Mun sha wuya wajen ɗauko shi saboda akwai nama.
Ina gaya ma mai gida ne. Ko gane ba.
Ai, Nasibi. Na. Gundarin baki ba ‘yan kama kama barbar taya maka.
Alhaji kafa ai mun mugun tayi.
Ina mai nasibi yake?
Yanzu Alhaji ko soye yanzu na ₦1000 Alhaji ai dan kaɗan ne. Soye dai.
To ni ya kake so ni saboda Allah annabi ni kuma wannan da 500 din ce ba za a ban mu barke nan do Allah ruwan annabi. Rike lissafi ai baya ci.
To amma Alhaji ka sallamu mai a daidaita.
Sai da jaki ɗaya ka samu dan ka san ma shafa mishi ko 200 kenan. Ni yanzu wannan ma ni ba nan zaka sauke ba, gidan dabbobi na zaka je ka sauke mishi.
An gama Alhaji.
Ka gane?
An gama Alhaji.
Gidan dabbobi na za a sauke mu.
An gama Alhaji.
Jaki kuma zan nemi masu ci.
Na?
Dai za sai a nemi inda wa'an za su ke lodin kudu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Amma ko idan na gane harkar nan ta jaki ba ina ga kaga wato ko a nan in dai cin jakin za ka yi ko a ɗan makokon nan gurin.
Gaskiya ne Alhaji.
Alƙur'an ya isa.
Buga zai.
A habawa.
Ka gani ko?
Ya ga dariya yake wannan ƙofar. Ka a kai.
Alhaji ai wai Gaskiya ne Alhaji.
Ba a wasa da kuɗi, ba a wasa da kuɗi. Ba komai. Kai min gidan dabbobi.
An gama Alhaji.
Tunda har ka ce kana suna, kuma ka ji ka gani kai ka ce kana suna. Dama ni a gida an takura mu an ce in fito da wanda yake suna ya aure ni. Kaga sai ka turo kawai.
Kar ki damu, dama ke san tun shekan jiya mun yi wannan magana da ke ko? Kuma jiya ina gurin aiki. Amma idan na je gida yau na ƙarasa zan gaya ma daɗi in ce ga wanda muka yi da ke kuma zan gaya ma insha Allah. Alhaji na wuni.
Kana lafiya?
Lafiya lau. Ya gida. Ya aiki. Eh dan garin gani yayi.
To da kyau. Da kyau. To, da dai gani haka dai a fusge, da gani ba da dogon bincike ba na ga kamala.
Gaskiya.
Eh, saboda haka, sai ka gaya wa shi tsohon naka ya turo ko kuma izo mu zauna mu haɗa gemu da gemu. Amma inda gaske da kake.
A da gaske ne.
Yawwa, idan kuma shakiyanci kake ji, to, in dai shakiyanci ne, to walki ne ni. Yawwa, in taka maka shakiyanci idan kai baka sani ba, gaba ɗaya garin nan kai a fakicin kafatanin faɗin Afirka kaf, in dai shakiyanci ne. Alƙur'an sai dai a bayana, in baka sani baka tambayi tsohonka ya sani. Ni ne nan Alhaji caɓa caɓa, caɓa caɓan nan da kaji ya haɗa komai.
Yawwa, ka gaya shi tsohon naka ya zo a turo a zo a yi magana.
A zan gaya, zan gaya.
Mai nasibi, mai nasibi.
Sai oga, uwar zuma ki tashi a biki, ki hau mutum ki zauna daidai a hauki ki zame. Alhaji ina gaya ma, wallahi Alhaji babban harka ce.
Wato baka sani.
Yo ko mangoro ne yawan haka.
Gaskiya kana da nasibi a harkar nan.
Haba Alhaji. Haba Alhaji.
Yanzu duk nan fita ɗaya ce.
Kasa Allah Alhaji wannan ba duka ba zagi na same su, sai sabalan na same su.
Ye, ƙwarai kuwa.
Mai nasibi, mai nasibi.
Wasu kawai su fesifin kawai sai ga
Wallahi Alhaji sifi sifi kawai Faffaffafa haka na haɗa su.
kawai sai gashi. To mai nasibi ka san yadda za mu yi. Ba tsayawa za mu yi muna fulla fulla ba, kuɗin gora za mu yi.
To Alhaji.
Bari in gani sun kai dozin.
Ai Alhaji ko mangwaro ne ya kai yawan haka zai kai zai kwano uku.
Dozin ɗaya da guda biyu ko? Bari in maka dai ka gare kawai abin da zaka samu. Ko ba haka ba ne? Kaga abin da zaka samu. Mara. Ngo. Kai, Nasibi.
Mai nasibi, mai nasibi.
Alhaji 3,000 nake gani a wannan wayoyin duka.
To yanzu wai abaka bai fi kaza a kurki ba?
To ai Alhaji ko mangwaro yanzu kwano ɗaya kusan ya kai kusan 800 saboda tashin dala. Alhaji gaskiya sai ka ƙara. Magana ta Allah tsakani da Allah sai an ƙara. Haba, na jijjiga na sha wahala.
Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi, ga muka mai nasibi. Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi.
Alhaji ya zan yi.
Wa kai kyauta. Mai nasibi, ca ca mai nasibi. Ai ai dai zubo musu suna. Kai za ka kowa cin riba zama da Gyara fakin ina zuwa.
gaskiya ne.
Allah gyara fakin da
Amma ni ba a can ka gani.
Assalamu alaikum. Ina ina su tana
Zaka shigo ba sallama haba.
Dan Allah don annabi ba daga nan na fita don annabi.
Ina ciki.
Maza ta yi kasuwa. Maza ke ya mata.
Kamar wata goro.
To ba goron bace? Ya mata ta kintsa ta je tana da bako a waje. Yan ta karɓa sai kirka wani kin mashi. Sai kirka lulluɓe kai kamar wata munafuka.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ina gaji. Lafiya Allah. Masha Allah. Lafiya ai na ɗauka ma kina Islamiyya dan na ji ana ta karatu a masallacin nan na unguwarku.
Wallahi.
Yanzu ki okay. Au na ma tuna fa ashe makaranta akwai ta yamma haka akwai kuma ta dare. Gaskiya ne. Haka. Ya baban naku?
Yana nan lafiya.
Ya kuma 'yan gidan naku?
Gidan lafiya.
To, ni sunana Mai Nasibi kuma abokin kasuwancin mahaifinki ne. Kuma duk da dai in dai kaga namiji ya kalli mace ya kau da kai, ita kuma ta kalle shi ta sunkuyar da kai ta yi murmushi, akwai wata abu a zuciyarsu ko?
Haka ne.
Da fatan ko ba na ce miki komai ba kin san dai ina ƙaunar ki ko?
Gaskiya.
Zan samu waje a cikin zuciyarki?
To, alhamdulillah tunda ina jin sunanka a wurin dadinmu kuma kaga shine ya turo ni yanzu, kaga ko da babu komai kiman daɗi na zai sa na karɓe ka a Hannu biyu.
Alhamdulillah. Na gode sosai madalla. Kan na cika ki da surutu. Ina ganin na dawo ko da gobe ne saboda akwai wasu maganganu a bakina da yawa.
A'a, to ya zaka tafi? Tun yanzu sai da mu in na koma aiki tunanin koranka ne ba mi wani magana da kai ba.
Kuma fa haka ne. Amma za mu yi waya da shi sai in fahimtar da shi, kake damu ba komai.
To shi kenan, na gode.
Bari in ɗan taka miki ko?
Wa alaikum salam.
Ya kuka tsari.
Wani waya na ga kun ware na a gefe kuna
Gulma, gulma, gulma ajali in ba a yi ba a mutu.
Ke kin ga.
Ke.
Ke kin ga.
Me ya baki? Eh? Kin ga mun baki san gari baki saurara da kafin ji. Akwai kuɗi na nan a ƙugunsa, akwai 3,400 a hannunsa. Nawa ya baki? Eh? Ko zizi? Eh, idan mun an yaki munafika dubu mutum da 3,400 a ce ka zo taɗi da dukkan da kuɗi a ƙugunka ka kasa ba da wani abin ƙarya ne wallahi.
To ni za ni fara
To ke za ki riƙe muku, wallahi ka riƙe muku cefane. Alƙur'an na da sati sai an yi kwana 3 sai muku cefane.
Wani irin uba ne?
A irin wanda ya haifi 'ya'yan ne.
Haba, haba Alhaji. Wannan ai abin kunya ne.
To abin kunya ya wuce kwaɗa baki ke da aiki ku riƙa munafunta ta. Akwai abin kunya da ya wuce wannan? A ni fa na fa san abin da kuɗin na san da su ba wai ba san da su ba.
Duk duniyar nan bar maka jin mahaukaci. Ban taɓa ganin inda uba yake tsiye ƴar santa dawo daga zance ya zazzage mata jakarta ba ya ce sai ya san abin da aka ba da sai a kanka.
To.
Amma dai wannan abin kunya da yawa.
Ashe dama ashe dai zaman kwato zaman kowa zaman kansa yake kenan a gida. To da kun za ta bi? Ke! A to da ke?
Haba! Kar ka zo mai baki da kuwa mana. Ko mai baki da kudu.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanku? Zo mu ce mata. Mata ta ce ta ce mun wulaƙanci. Saboda ba ni da kuɗi. Mutsiyaci ne ni. Talauci hauka ne.
Me faru?
Na ce talauci hauka ne.
Me faru?
In dai baka da kuɗi a ƙasar nan kai da banza duk ɗaya ne.
Me zafi haka?
A'a.
Me nasibi?
Ba ni da iko a gidana.
Saurare ni, mai nasibi, me faru? Me faru?
Malam, mata ta ce. Mara mata ce.
Ni makocinsa ne. Kullum sai na ji wannan hayaniyar tasu. Kullum sai na ji wannan hayaniyar.
Ba dama in sa ta abu ta min ni banza ta ɗauka.
Yanzu ka tara wa kanka al'umma da kai da iyalin. Ka tara wa kanka wannan jama'a. Matar ka ce kuma ka ce.
Dan ban ji
Haba mai nasibi. Sai ka saurare ni, me faru?
Maka mai wai.
Me faru, me zafi haka?
Wai ni ba wanda zai duba abin da aka yi min wai.
To kai ka tsaya kai bayani ka gani me?
Da safe ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Eh, ina jin
Da yamma ba ni da kwanciyar hankali a gidana. Babu lokacin da masifa za ta tashi a gidana a ce dare yayi.
Me yake faruwa da daddare?
Ban sani ba, ku tambaya ta kaji.
To a yi haƙuri dan Allah, ka kama matarka ku tafi, ku je ku zauna lafiya. Dan Allah ta wuce. Ke kuma ki bi mijinki ki zo ku tafi.
Ya haƙuri mai nasibi.
Wallahi in na mutu bakin cikin ki ne ya kashe ni. In ne fut na mutu wallahi a wuyan ki zan rataya.
Ba za ka mutu ba, insha Allah. Ka dinga yi fa zuciyar ruwan sanyi.
Zo ku tafi. Zo ku tafi, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Juwa nake ji, ku dan dafe ni.
Ya haƙuri, to zo ku tafi. Zo ku tafi.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ki tashi na ce ki zo ki shiga ciki abin da na sa ki je ki mun. Zan miki wula.
Babu inda zan je. Wallahi sai dai ka kashe ni.
Ni kike ga sai dai na kashe ki? Ni kike ga sai dai na kashe ki? Ba ki da mutunci dama. Ni kike ga sai dai na kashe ki saboda ba ki da mutunci. Tashi na ce, ko ba magana nake miki ba.
Wallahi babu inda zan je. Sai dai kai ta duka na wallahi.
To lalle. Me?
Kike ce min me?
Wayo!
Ko baki ji me na gaya miki ba? Ina gaya miki cewa sai ne miki rashin mutunci kamar
Wallahi
Har yanzu dukan ba a daina shi ba. Tun daga lokacin da na same ku nake gamu ga har mun zo mun same su, dukan nan ne da ya saba yi. Dukan safe daban, na rana daban, na dare daban, yanda ka san cin abinci haka mai da dukan iyali.
Okay.
Gashi nan mai nasibi, kullun abin da nake gama baka ji. Ban san me ka mai da iyalinka ba. Ka dai ka auro ta ne dama dan kawai ka dinga dukanta kana jin daɗi a ranka.
Da Allah saurara Malam Abacada. Na ce ka saurara Malam Abacada. Waye ya baka hurumin ka shigo min cikin gidana?
A matsayina na makocinka, haƙƙin makotakantaka.
Za ka ga haƙƙin makotaka.
Kai ka san me makotakantaka?
To kotu ce za ta raba ni da kai wallahi.
To a je kotun. Mata kullum duka ban duk safe, rana, dare, kullum saboda baka san me darajar mata Eh.
Na daka.
Matar taka ta auren suna zaka dinga dumarta kamar jaka? Wani wulakanci ma wai da safe ka da keta, da rana ka da keta, da dare ka da keta. Why not?
Ka duba ya gaba ɗaya ya sa ta yi ga wani hali.
A'a, tsaya tsaya tsaya. Ina za ku je min da mijina? Ku dakata. Ina ruwanku? Ba mijina ba ne?
What?
Naga kamar ni yake duka ko? To me ya shafe ku?
Yanzu hajiya kin fi so a bakku tare ta dumaki kamar jaka.
Ba komai, ba ruwanku. Suwitina ne, ku ƙyale min shi.
Wannan halin da muka zo muka same ki har kina da bakin da zaki ci ina za
Ina ruwanku, suwitina ne. A'a, me ya shafe ku? Ba abin da ya shafe ku, ƙyale min ni da mijina.
Hatta wizi kake mata a matsayinka na makocinta, to makoci fa makoci baba ne? Na ce makoci baba ne? Har wani tawizi kake? To kar ka sake kai mana tawizi a nan.
Ku dai tafi kawai, ku ƙyale min mijina da Allah.
Yanzu dai kin ce mu tafi ko?
Ba komai.
Ya kashe ki.
Let's go. Officer.
Wallahi abin da zan gaya ma Malam Abacha da akwai magana, akwai magana. My dear, ban taɓa sanin kina ƙaunata ba sai yau, kuma ban taɓa sanin ba za ki bari a ci mutunci na ba irin yau. Da tuni yanzu sai dai na je ne kwanan sauro.
Ai nan gaba idan ka sake duka na idan suka shigo, wallahi Alice zan yi su tafi da kai. Nan ma dai ina son ka ne kawai.
My dear, ina san ki, na yaba da halinki, san ki ne ya sani ruwa mai malale. Yarinya daga rawa kike sa, ke nake. Ni na
Na'am, na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am, ja mu je mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am, karanta mu je.
Wailun
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wailun likulli humazatin taɓa shi nan. Lumaza. Na'am. Allazi jama'a malan wa addada. Na'am, a nan shadda nan take, cire ta da kan wannan. Yawwa. Yawwa, yawwa, to wannan kuma shi, yawwa, to yawwa, to shikenan. Na'am. Ya sabu ka dinga bi.
Ya hasabu.
Anna malahu jamana. Ya sabu anna maluhu.
Ya hasabu anna malahu.
Anna maluhu. Yawwa. Akhlada.
Akhlada.
Kal na'am kalla.
Kalla.
Wannan mai kawuta wakafi ne a sama yake. Yawwa. La yunbazanna.
Kalla la yunbazanna.
Fil khutama. Wa ma adraka. Sa masa imala imala. Na'am. Fi amadin mumaddada.
Fi amadin mumaddada.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. To bismillah kai na'am. Na'am. Qulu hiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu Inna sami'na qur'anan ajaba.
Yana ina? Yana ina? Gashi nan wannan Ga nan wannan mai biya karatun.
Lafiya?
Ya za ka ce lafiya? Ai kai ka cuce ni a rayuwa, ka zalunta. Tun ina ƙarami na ka koya min mummunan hali. Kuma duk ne musu bayani in dai na sata kai kake siya.
Sata?
Eh.
Ni ka kawo kayan sata na siya.
To dawa nake ka. Kuma har cikon 2000 ma ai baban baka ban bana ran nan. Ka ɗaga kanka sosai. Dama na gaya ma, na ce ma akwai ranar ƙin dillanci.
Tun ina ƙarami na baka koya mun komai ba sai mummunan aƙida.
Gaskiya ne. Ni yake kawo.
Kai ne?
Kai, ni nake so.
To muna son ganin ka da gaggawa a police station.
To, za a ɗan bani minti ɗaya in shiga gida in ɗan kintsa ko?
‘Ya'yanka ne ko kai ka sa su aiki? Kuna barinsa yana tafiya wani.
Malam, a yi haƙuri a zo a wuce mutum.
Kuma da akwai balas ɗina na 2,000.
Mai nasibi ga muka mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi ba riƙon alƙawari, mai nasibi babu kirkin yanayi. Ya damfari wancan ma ya zo ya damfari wancan, ya cuci wancan ma ya zo ya cuci wancan. Ya zalunci wancan ma ya zo ya zalunci wancan. Adili ne mugu mai nasibi. Har ma'aikata ma bai bar su ba. Sojoji ma bai bar su ba. 'Yan sanda ma bai bar su ba. 'Yan karata su ma bai bar su ba. Rodi samatin bai bar su ba. 'Yan gaba su ma bai bar su ba. Mai nasibi, mai nasibi.
Inda abu ya zama haka, gaskiya ne abin da ya faɗa.
Ok.
Amma fa ni aikin indarara nake yi. Indarara in an zubo miƙa yake, to shi ma idan ya kawo min na menene na menene ba sani ba, akwai wanda nake kaiwa sai in ba da kuɗi sai in kawo masa. Aiki na kenan kawai in wuce, ban san komai ba, kuma mutumin yana nan. In ana buƙata sai a ce yawwa.
Ok. Yanzu ku shiga da shi ya rubuta station.
Okay, sir. Je.
Dama na gaya muku.
Kai, sa kayan shi a hannu.
To yalla bai, ni na iya tafiya shikenan tun da ha?
Ka tafi ina, bai da shi sai.
Ba ta kare ba ke.
Magana ce, ina maganar lafiya, yaro ne i bayyana ni da ke ya kawo mana kayan sata muna siye.
Wani yaro ne?
Delu, mu je da ni da ke duk abin zargi ne sai wanda Allah ya tsare.
Mu je.
Mu je ba komai.
Mu je, mu tafi, mu tafi.
To mu je.
Wallahi yallaɓai. Sharri ne masa.
Kace?
Ban taɓa kai masa komai ya siya ba, sharri ne masa. Saboda yana gaya min gaskiya. Kuma wannan mahaifiyata ce.
Allah ya gafarta malam. Ka ji abin da mai nasibi ya ce. Me za ka ce?
Nasibi, ka ji ka sake ji, ka kula a cikin zuciyarka. Allah bai taɓa barin azzalimi, kuma Allah baya ƙyale zalunci a duk inda yake. Kayan nufin zalunta ta, Allah bai bari ka zalunce ta. Nan ka daɗe, wallahi tsakanina da shi babu wata hulɗa ta siye da siyarwa. Ban taɓa ganin sa da wani abin siyarwa ba, kuma bai taɓa kawo wani abin siyarwa na siya ba, kuma ni ban taɓa siyar masa ba. Hasali ma ban iya komai ba sai koyo da koyarwa. Illa in je in koyo kuma yara zo in koya musu. Wannan abin da na iya kenan. Lokacin da ya zo yi min wannan ƙarfin, na zo na ga abin ya tasan macin zarafi ba yadda za a yi. Sai na tuna wannan mahaifiyarsa ita ce take zuwa ta sa ni roƙon mata Allah. Ce roƙi Allah mai nasibi ya zama abin da ya zama fitinarsa ta ishe ta. Kuma ni tsakanina da mijinta mai rake ubansa kenan haka nake, Allah kaɗai san tsakanin. Amma ban taɓa sake da yi masa addu'a. Kuma in kirawo shi masa faɗa ka bar kaza ka bar kaza ka bar kaza. Allah shirye ka. Wani lokacin ya tashi ina gungu, wani lokacin cewa ba zai zo ba. Amma da ya tashi wannan sai zo ce ne yake siyarwa da kaya. To shi sa na ce mahaifiyarsa nake kai wa kaya. Ta siya ta bani kuɗin kawo. Allah bai sai i gani idan fitsari abin yi ne to ka za ta yi.
Dama shi ne wanda nake tsinewa.
Shi ne dai wanda tsinewa da.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na shiga uku.
Tsaya, tsaya ki. Ai saurin tsinuwa da zub da hawaye ba na ki ba. Yanzu ai ke kin yi shekarun da duk abin da aka ce wani ya yi cewa zaki Allah shirye shi ba tsinewa, saurin tsinewa dama da ke ba kyauta ba. To yanzu ki yafe. Kina ji? Ki yafe.
Ya kai masa, mun kuma mu tsine masa.
Dan Allah dan Annabi Allah bai ku yi haƙuri dan Allah.
A yi discharging ɗinsu su, shi kuma a maida masa set ran da za mu kai shi kotu.
Na shiga uku, dan Allah ran kai daɗe kai haƙuri dan
Yalla bai, yalla bai. Dan Allah dan Annabi yalla bai ka yafe mana dan Allah yalla bai. Yalla bai ina neman alfa. Yalla bai dan Allah kai min aikin gafara. Wallahi gobe za a yi maulidi a unguwarmu kuma ni ne zan buɗe taro da addu'a dan Allah.
Akwai idan maulidi a cikin set sai ku yi cikin dare.
Yalla bai.
Waye?
Wow! I'm so happy to see you.
Yarinya.
Lafiya kalau. Ya ake sweetheart. Na ji daɗin ganin ki wallahi. I hope dai lafiya lau. Ba wani matsala. To Allah sa dai ba a cire wannan. Yawa, okay. Yes. My sweet darling. Kai, I love you so much.
Saboda kin raina ni, raina ni kika kome.
Me haka? Ya za ka mai ka dinga duka irin wannan? Shikenan. Allah ya nuna min. Ashe gaskiya ne dama dukan da kake mata? Iya? Ashe gaskiya ne? To gashi ido na ya kwashe min. Munafikin Allah ta'ala. Sai ka je gida kai lib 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 da kai ka ce ba dukan ta kake ba. Ka na haifa maka jaka ya ko? To baka isa ba wallahi. Nace baka isa ba. Munafiki ka saka min yata. Kana da shiru. Ka saka min yata nace. Ka kama ta duka dukan ta sai ka ce jaka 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 ka naura maka. Iya? To ban yadda ba. Ka saka min yata. Sake min ita. Yanzu kuwa ba inda za ni sai ka sake ta. Ehe.
Na sake ta 1 point.
Wace ce kuma one point? Wace ce wannan? Menene ake nufi da wannan? Da turanci? Ban yadda da saki da turanci ba. Ka sake ta yadda addinin musulunci yake shirya. Ka saka min yata.
Na sake ta saki ɗaya.
Alhamdulillah, kai mata uku. Ka ƙara biyu. Ki kashe biyun da wuri. In ba so kake ranka ya ɓaci ba.
Allah baya so.
Me?
Allah baya so.
To ai dai kai ɗayan ko? Alhamdulillah, ba za ta ƙara kawo komawa kafa ta tako kafa ta gidanka ba. Munafikin Allah ta'ala, je ki kwaso kayanki. In zo turo mu. Ke? Ki ɗauko kayanki. In so zan turo mota a zo a kwashe miki sauran kayan naki. In ba da kaddara ma da ikon Allah me zai zauna da ta irin wannan gidan? Dubi fa. Dubi. Dubi. Wai gidanka.
A jikinta ai dai akwai alamun ƙoshi ai ko?
Me alamar ƙoshin?
Haka ta zo?
Ba haka ta zo ba. Da yunwa ka ɗauko ta. Da ka ɗauko mai ita lafiya Allah ka ɗauko mai ita dama jajir ina haifiya ta. Za mu wuce mu tafi. Shi kenan kayan da kika ɗauko? A. Saratu, kin wuce ko sai na zo na buge ki tukunna. Wuce! Au!
Talaka kawai duk abin da talaka ya ba a gani. Da ina da arziki ko mene ba ni za a zo ana ba haƙuri ba. Haƙƙar za a tsuguna a gaida kai ko me kake in dai kana da arziki. Allah ake duba. Duk abin da take mun ba a gani, tana kula da haƙƙin aure ne.
Shige shige mu tafi. Kina wani ɓacin rai. Kina wani ɓacin rai da ke. Ira kawai. A ce a duniya har abadan duniya Saratu ba za ki zauna ki natsu ba? Eh? Kina ta fama duk wannan wahala, ana ta faman wahala, Allah ya taimake ki ku rabu, ki zauna kina wani ɓacin rai? To wallahi ki fita daga ido na a rufe.
Umma, ni da mun da baki je ba, ni da sakin nan nawa ma ba zai yi ba.
Saratu, ni ke gaya wannan zancen? Ni ke gaya wa abu da ba zai sake ki ba?
To Umma, ai kin riga kin san mun riga mun saba yin irin wannan da shi.
Shikenan yanzu sai to yanzu me kike so a yi? Ya sake ki. Yanzu kuma ya kike so a yi? Eh?
Ni dai kawai ki kika ja mun, ni da duk baki zuba, ni duk wannan abubuwan ba za.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni? Ni ina gane mata wahala da take sha? Ashe ita ba gane wa kanta take wahalar nan ba? Hada ta zuwa na ne yasa ma aka bata takarda? Allah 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 ka shirya mana.
Salamu alaikum soja marmari daga nesa. Allah ya kiyaye mana ku ne kasan nan. Eh, ba kwa son wargi, ba a yi muku wargi. Ni dai tela ne, an aiko ni gurin mai gidan nan. Honorable Nasir Gawuna ne turo ni za a auna 'ya'yansa domin za a yi musu ɗinkin sallah. Shi yasa nake neman izini domin ba a hakke muku. Ba a hakke muku. Ranka ya daɗe, wai tsayuwan nan da kuke ku yi na a tsaye, ku kwana a tsaye ba kwa jin komai.
An riga an saba.
Ruwan sama ya zo ya dake ku. Komai Kuma ranka ya daɗe duk rigima ba kwa tsoro.
Da iska da komai. Yana za ka iya shiga.
Duk rigima ba kwa tsoro.
Allahu akbar. Bawan Allah. Gaskiya mutumin nan mutumin kirki ne. Kai, amma na ji daɗi sosai. Duk da dai mun kwana biyu ba mu haɗu da shi ba.
Ƙwarai kuwa, ai ka san ba kai kaɗai ba ne, wajen kuku 20 ne ya ce a je a gwada su. Mutum uku ne ya rage, har kai wanda ya rage zan je in auna yanzu in na fita daga nan gida.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah.
Ka amma na ji daɗi sosai.
Allah.
Wallahi na ji daɗi kuma ya kamata a ce na mai godiya wallahi.
Ai kaga da Nasiru Gawuna da Ali Baba a gama lafiya. In dai alheri ne yanzu ba magana.
Sannu. To ka san wani abu ne? Watan ni kaina hakunya na ji. Wallahi hakunya na ji, amma mafi kyau bari in kira shi mai godiya. Saboda Halima!
Na'am.
Zo da Allah da sauri. Eh, da Allah ki sauri ki je makarantar Islamiyya yaran nan. Ki kwaso su gaba ɗaya. Wurin labai mana rabin Nasiru Gawuna. Shi ya turo a yi masa ɗinkin sallah. Ki je ki kwaso su da Allah. Bari in yi ƙoƙari in kira shi a waya sai in mai godiya.
Ina zan ki? Ina ne ke?
Alaikum assalam. Ko kaga babu lambar nan. Na ce ba? Ina kika aje min diyarin nan da na rubuta sunan manyan mutanen nan a ciki?
Ai mai gida ban sani ba, sai dai inda za ka duba.
Ina jin ba zai wuce cikin ɗaki na.
Amma ka duba.
Eh, ga wannan, a ɗan nema mai wani abin da zai ci kafin a kawo yaran.
Ina yini?
Ai ina gajiya.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau. Ya iyalai?
Alhamdulillah.
Bari in duba diyarin nan. Saboda abu ne wanda ya kamata a yi godiya a kai. Ko? A ɗan duba mai abin da yake buƙata. Eh, duk abin da yake so kafin yaran su da maimakon ya ta zama haka. Bari in je in ɗauko diyarin. Bismillah.
A ti nake so, shayi ti. Haka eh, shayi. To hajiya, madalla. Allah ya karɓa. Shayi. Shayi hajiya ti. Ti hajiya. Ti. Ti. Ti hajiya, shayi ti. Ranka ya daɗe, na bar ku lafiya. Masha Allah. Allah ya baka yawan rai.
An fito?
In ƙwarai kuwa.
To madalla.
Ai in dai kaji an ce cib telo. Eh.
Soja! Sa! Ina wannan telan da ya fito yanzu?
Ga ina ranka daɗe.
Ina ya bi?
Ga ina.
Come go and get him, ya zo ya mana sata a cikin gida. Stop it! Idiot! Ku tabbatar da kun dawo da shi nan.
Mai nasibi, mai nasibi.
To, shi dai sulhu alhairi ne. Wannan zama da take a gida ba shine a ala ba. Abin da na fahimta, a yi haƙuri, a duba Allah, ta koma gidanta, zai su gaba da zaman lafiya. Tunda ya yi nadama, mu bar wa Allah lamarinsa, tunda ba a shiga tsakanin mata da miji, sai dai Allah. Shi kuma ya duba Allah, ya yi haƙuri, ya duba Allah, ya daina irin wannan abubuwan da yake.
Kaga. Duban lamari an riga an gama duban lamari. Yarinyar nan dai ba jaka ba ce.
Gaskiya ne.
Dan me kowane lokaci ya tashi ba shi da wanda zai je huce haushinsa a kai sai ita. Ya dinga jibgata kamar Allah ne ya aiko shi.
Gaskiya ba.
Haka ake zaman aure?
Ba a kyauta ba.
Ai Allah ya ce kaka da kimata a aure. Dan me zaka dinga dukan min yarinya? Ka mai da ita jaka. Kullum abin ka ya tashi shikenan ba za ka je ka samu namiji dan uwanka ka gwada kwanjinka da shi ba sai mace. To ba za ta koma ba. Zama ya kare. A haƙura kuma haka ya isa. Dan ni ban haifa masa jaka ya ba.
To abin da na fahimta hajiya, a yi haƙurin mu jarraba mu gani. In Allah da wannan abu ba zai sake faruwa ba. Za mu zauna, za mu yi sulhu, za a duba, za a ga ya abin zai kasance.
Jaraba ta nawa?
A yi haƙuri hajiya.
Ai ba zai yi ba fa.
Tunda matarsa ce.
Haƙurin me? Wallahi tallahi ba zan koma ba saboda me zan koma? Ai ni ba jakarsa bace ba.
Gaskiya ne. To kai kaga irin ta. Wannan abu da kai bai kamata ba. Ka kama 'yar mutane kana jibga haka. Wannan ba dalili ba ne. Ba a yin haka. Idan ta ɓata maka, ai ba a auren duka yanzu. Sai dai ka samu wata yarinya 'yar ƙasa da ita, 'Yar ƙanwarta sai ka sake aurowa, sai ka haɗa su, sai su zama su biyu, sai ranka ya daina ɓaci. Dan me zaka daki 'yar mutane, 'yar gata? Wannan ba dalili ba ne.
Malam, kai biko ka zo yi ko kuma haɗa husuma ka zo yi? Kai ina ruwanka? Me ya shafe ka? Tsakanina da mijina ne ai.
Shawara na bayar.
Shawarar me? Wannan shawara kake bayarwa? Ba mijina ba ne, ina ruwanka?
Kai, tsaya tukun tambaye ka.
Ne kawai.
Wannan aboki ne na kai na tsakani da Allah ko dai ɗan haɗa husuma ne? Abin da ya kawo ka kenan ka zo ka haɗa musu husuma? Haka ake biko?
Wallahi hajiya, sulhu ne ya kawo ni.
Sulhu. Sulhun ne.
A ina ka je kai karatun biko? Hadda za ka zo ka zaƙale, ko dan na rufe asiri ban yi bayani ba. Hajiya, ‘yar uwarsa dama yake ta tunanin cewa lallai ilalla yake so in aura. To da yake so ya aura, ni na nuna bana santa saboda ba ta komai sai dai tallallaka da ƙwaƙwalwa. Na ce ni fa ba zai yiwu ba, shine ya zo ya biyo dama ka zo dan ka zo ka lalata lamarin nan ne. Eh?
To haka ne?
Duk ma ba wannan ba. Yanzu ma kayana zan kwaso gabaki ɗaya in koma gidan miji.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tafi. Zo ku tafi.
Ka gani.
Ba wani Allah ka gani, ya ga me? Ya ga cin zalin da kake so kai ba? Ka haɗa husuma, ka haɗa zaman aure?
Daga faɗar gaskiya hajiya, kai kuma abin da za ka yi min kenan?
Wa gaskiya ce wannan? Ka haka ake zuwa biko?
Hak abin da za ka yi min kenan?
Haka ake zuwa biko? Ka zo ka ce wani na waye samu wata yarinya ya aura?
Na gode.
Kanwarka tana nan ta yi kwanta suna zaman lafiyar su. Kai kuma abin da zan gaya maka, kar ka ƙara dukanta. Ka ji ko?
Allah ya da ba zan ƙara ba.
Wani abu ce maka ka zo ka gaya.
Insha Allah.
Ni zan yi maka maganin abu.
Insha Allah.
Ka ji ko?
Insha Allah.
Kuma kaga wannan irin wa'annan mutanen? Su ba abokan arziki ba ne.
Insha Allah.
Ba masu so ka zauna lafiya da matanka ba ne.
Insha Allah.
Ya yawon kashe aure suke.
Eh, lallai sai na auri kanwarsa saboda sun ga bata auri ba. Abbatuwa ina ne ƙwaƙwalwa suke ɗora mata da soyayya.
Mai nasibi, mai nasibi.
Amma duk babu wani abin da ya fi tayar da hankali irin wannan matsala. To mun rasa inda za mu saka mu ne. To kaya kuɗin su su zarce naira miliyan 60? Ai kaga ba ƙaramin magana ba ce.
Ai ba wannan kai kuma kana mantawa.
Eh.
Naira miliyan 85 ne. Na gaya maka tun a gida nake maka gyaran nan.
Ni baka fahimce ni ba. Ai ita inda ta damu sai ta shigo ai magana ne.
Eh.
Mu tunda ta nuna haka a cire nata mu aje mu magana.
Mu cira 25 ɗin?
To a aje nata na gefe to shike. Ka gani? Mu namu shi muke magana.
Ita fa asara. Ko da ta miyan bacci ce asara ce. Ko ba haka ba ne?
Ai ban tare numfashin ka.
A ni Allah dai ya haɗa mu abokantaka tun tasowa, amma kuma kowa da inda hanyar abincinsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ni dai Allah hore min jama'a. Saboda ni jama'a ni ina da hannun banza ina da su, da na wofi duk ina da su. Na kirkin kuma ga sunan sababbi tun kafin san ka.
Ka san Allah? Ka san Allah? Ka ji fa. Mu duk wanda ya cuce mu, wanda ya lodo kayan nan. Jami'an tsaro suka mu da biya ban mu ga yadda muke aikin mu. Ba wanda zai ciki lafiya baka lafiya aka zo aka haɗa mu da wani.
Yanzu tukuna dai meye abin yi? Menene abin da za a yi?
A taimaka mana.
Eh.
Magana ta taimakawa a yau fitan kaya.
Kai kake da mutane.
Ba ta nake tace magana ko?
Shi fa alhamdulillah.
To, ni dai ba na zuwa in yi fito, amma ina da jama'a iri-iri, zan wawaka cikin jama'a ta in ji wane ne ike da hanyar da za a yi mana fitan kayan nan, amma fa ku sani dole ne shi ma ya san an yi fitan kayan nan.
Ni abin da ke so in na fahimta. Wannan kuɗi mu ko kasawa za a yi kashi a raba a ɗauki rabi ma mu dai inda rabi za su samu dai mu.
A'a kai haba, ai ba haka ake magana ba.
Na?
Kana ji Allah kuwa.
Allah.
Duk abin da ya kamata a yi za a yi. Mu dai a fito da kayan nan. A gaya mana duk irin abin da za mu ba da, za mu ba da. Amma sharaɗi guda kada a nuna fuska.
To.
Mu kar a ce mu zo. Ko ba shine magana ba.
Kwarai da gaske.
To na sani, na abu na gane a tafiyar a samu ɗan kasadar da ba ma a buƙatar fuskar.
Yawwa to. Eh. Kai ni fa yau ni tun faɗa abin da ya faru ban san so nawa ni shiga ban ɗaki.
Yawwa!
Ciki na ne ya tsirga.
Dan Allah, Allah, dan Allah ka daina faɗa. Na sani har gyaran fuska ka kasa yi. Din na Allah wallahi ba na maka magana ba.
Ina ruwan bebeji.
Gaya masa dai sosai, yi masa bayani.
Mu yanzu abin da muke so dai ko kashi nawa za a ɗauka dai za mu zauna mu tattauna.
Yanzu
Yanzu wane zai aikin sai a gaya mana.
zan nemo shi ni sai mu zo ga ni ga ku ga shi ai abin da ya dace.
To. Shikenan Alhaji, wannan mai sauƙi ne ai.
Ni fa yanzu ko me ake yi fa ni alhamdulillah yanzu dai ni na dawo cikin hayyaci na wallahi.
A'a sai wanzan ya zo tukun kada cikin haicin ka ni na san ni fa na san abina ba na sai da nake ganin ka ba.
Ai shawara ta ka tayi. Kake magana ta gyara. Ni yanzu duk abin da za a yi ai ni ba wallahi.
Magana ta samu dai. Ta samu ba shikenan ba.
To wai ni bagogiri ya cire taya ya tafi da ita ko?
Eh. Eh.
To Alhaji zo mu je wallahi an haɗa Kayan fa kalaci kenan. Shi ya zo za aka ce ga
Ce maka na yi, ce maka ne mu dan sa wani ba cikin maka ce mu
Ayo, ai kai magana da ba za ta yi.
Alhaji, abin da ya kanu wajen ka, ka riga ka san kwata-kwata a garin nan ba wanda ya tsaya min sai kai, kuma ba wani abu da zai taso min in ɓoye maka. Wuta ce ta riga ta taso, kuma na san ba mai kashe min ita sai kai. Rancen kuɗi nake nema ₦15,000.
Kai mai nasibi. Ina tabbatar maka da ce to ka dai ma dai ka dai ga shaida. Shi gidana yanzu na koma shinkafa sai dan matan birin buhu. Ba zan iya cike dindi ba. Ka dai gani wannan dan ƙaramin, kai ka san a gidan nan da kyar zai sati biyu. Ka sani. To bashi na ɗauko shi. Shi kansa wannan dan matan birin buhun shinkafa.
To Alhaji, ka karɓa min bashin 15 ɗin man.
Na. Kuma abin sai min yawa kai, wato daga ni har kai ne mun riga kwakwalwar tamu ta toshe, ba mu da wata sana'a sai guda ɗaya. Amma da kana da shige-shigen da za ka yi, akwai wasu kaya da wasu abokanai na suka yi oda ya makale a boda aka riƙe kayan. To da shige-shigen da za ka yi ka anso kayan nan, wallahi sai ka samu kuɗi na mamaki.
Allah Alhaji.
Allah ni ma sai in samu a jikinka. Da ba ya kai rayuwar tamu take. Kullum kai kake samuwa a jikinka. Allah ni gaba da arziki na fa yana jikinka ba.
Gaskiya ne Alhaji. To Alhaji, in kana ganin hakan ɗin za a yi mu kwatanta mana.
A kwatanta in aka yi da mai realistin kawai shi.
Wallahi ka san ku Alhaji, in dai muka yi hakan ɗin sai ka ga dimiriya ta fita.
Dole ne.
In ma kuma bumi da gaske ba sai ka ga ba mu da fuwaman.
Eh,
daga ƙarshe kuma Alhaji sai ka ga san suful safilin.
Eh, Yawwa, to wa'annan to ai shi isan ya ma nace zaka iya.
Kwarai kuwa.
Saboda wayewarka wallahi ina jin mutum ko da tsuka yake magana zaka san abin da yake.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne Alhaji.
Zan haɗa ka da su.
Ba damuwa.
Kana ji?
Ba damuwa.
Bari in kinza in na fito sai mu je in kai ka gane ga kai. Ban cika san dai muna jerawa ba ne a sahu.
Gaskiya ne Alhaji, saboda rayuwar.
Dai zan maka kwatance sai mu haɗu da kai a gurin.
To an gama Alhaji, kar ka damu ya hujjaj.
Ai ka ku samu.
Ki tashi a biki uwar zuma.
Abawa Mai nasisi.
Ki tashi a biki uwar zuma. Allah kiyaye ka Alhaji. Kiyaye ka Alhaji. Ba damuwa Alhaji.
Haka wannan yaro shi ne mai nasibi. Kuma shi ne wanda zai ainihin shiga ya fita don ganin an kai muku wannan kaya daga hannu. Wannan su ne nake baka labari. Ka gaishe su.
Alhaji, Ina wuni Alhamdulillah.
Yaron ba ka gaishe su da Allah. Lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhaji, ni ne mai nasibi. Kuma insha Allah duk ya gama min bayanin komai kuma ba za a ji kunya ba. Ni ma akwai wanda ne wa bayani akan wannan lamari. Saboda haka takarda ce za a buga Alhaji. Ta wannan kaya za a rubuta gwamnati wannan kaya kar a yi season ɗinsu. Kuma na gaya masa sun ce za a buga takarda da gwamnati da stamp na gwamnati.
Iye?
Insha Allah kaya za su fita Alhaji. To ka ji dalilin abin da yake tafiya ba za a ji kunya ba. Amma shi wanda zai haɗa harkar nan yana buƙatar ka san mutane su.
A'a, kai bar wannan magana. Haba. Ai ka riga ka gama, an gama komai. Kai an riga an mana bayanin komai, dama wannan waje za a je a fito da kayan, dama ba a yi wani abu.
Ai ka san ainihin kayan.
Wai wannan magi bayanin da yake kada shi.
Haba na caɓa caɓa ne bai kame. Ko caɓa caɓa ne bai da shi ba.
A'a, ba haka ba. Ka san shi sha'ani yanzu ni abin da nake tambaya, yaushe za a fara aikin?
To! Yau to shine ko.
Dan ba ku yarda da shi ba. Alhaji, ba ka yarda da shi ba ne ko?
Ka sha wannan abun kara.
Bai ya sheka bari mu a bar magana nan, bar magana nan.
Ba caɓa caɓa ya za ka bar ka gani a abin da ke gaba. Haka ne mana. Caɓa caɓa. A'a, ba za a bata ba. Ba za a bata ba eh.
Ka ga
Eh.
Mun shekara ɗai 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 mun kusa shekara 20 da shi tun yana ɗan kurcicinsa nake amfana.
Yawwa, to ai shi ne mun fahimci wannan.
Tunda ni ba ku da ba shi kenan ni.
Yanzu. A'a, ba haka ba ne mai caɓa caɓa. Mai nasibi. Za a yi aiki, za a yi. Babu wata matsala caɓa caɓa. Kwantar da hankalinka. Komai za a gabatar, ai ba wani abu.
Kuma ka tsaya kai masa aiki. Wal haƙi
Da gaske. Yawwa. Waccan magana ta mu kuma. Ai in ya tafi aikin nasa ya gama, ai za ka dawo. To shi ne.
Ai Alhaji a garin nan da abin da ka gani Alhaji ba abin da ba.
Jabari ne
Ko sa hannun gwamnati gwamna ma akwai wanda yanzu nan ya gani zai samu.
Ye?
Ana saya ai sa hannu ba.
Har sa hannu wannan ana saya.
To ko a wannan haka ta mu za a sai sa hannu.
Dole ne
bare kuwa. Wannan mai sauƙi ne.
Wallahi ai kar ka ji komai a
Eh, ya yi daidai. Wannan
Wannan ba wani aukin Allah ya
Kai, to ta gungun aje wannan ta gungun.
Ba komai, ba komai, ai mu dai za a samu nasibin ya fita.
Da ka sha duka ba.
Ba ai kar ka ji komai a jikin Allah ya.
Ye, to yanzu sai ku ci a. Ku tattara komai da ke nan mu.
Ƙara ruwa dan a nan ƙara mata ruwa.
Eh.
Amma Alhaji, wani hanzari ba gudu.
Ya karya.
Aikin nan yaushe za a fara? Yaushe za a fara aikin?
Na yanzu. Yaushe za a fara za a zo masa.
Akwai ruwa da zan je gun Sadiq in gaya mai mun gama komai da komai.
A fara aiki. To mu waɗannan ba shi ne
Eh, mu wadda ba da shi da addahu. To duk tare suke aikin su ke. Takarda kowace iri za su ba da.
Shi ke wannan yayi daidai. Ya ce ba ba. An gama wannan babu komai. Amma shi Alhaji yana so ya sani.
Ni dai yake na haɗa ku da shi.
To.
To Alhaji, na haɗa ku da mai nasibi ni na.
A'a, ka fita ba fita ba.
Eh, a shi zai aiki ai ba.
Dalili Eh, to amma in ya kuma gama aikin ya dawo, ai dole za mu sake zama da kai. Yawwa.
Wannan kuma ya tsaya.
Na.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
Ki fara hauka ne?
Ras nake. Na ce maka ras nake. Amma ka san dai daduro ba ƙarya ba ne ba ko?
Ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan.
Sadiya?
Mai Gwanjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Fasalu.
Kun cuce ni. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan. Kai. Yanzu Maryam za ta dawo ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya. Shut up!
Wannan wani irin rikitaccen al'amari ne haka. Matar aure?
Ka zo ɗakin babu giya.
Ke kin ji? Amma me za ki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci? Wai ku faru ne zan yi ku dole ba annabi.
Fasalu.
Kana cikin damuwa ba zan zama cikin damuwa ba a matsayina na matar ka ba za ka gaya mu abin da yake damun ka ba.
Strong affinity and unity in totality, and now separated by destiny. Fasalu.
Fasalu ku tambayi masana. Ba za ku ɓace ba dukkan lamari. Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige ba zan hana ki ba. Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga. Shi mai tambaya bai fita haka ne in kin yau nazari. Wanda ya aikata kan rashi na sani watakila a mai uzuri. Shi jirgi cikin duhu yake san baya iya gane gari. Ko soyayya sai da ilimi take daidai ba ta shiga hadari. Tashi mu nemi kalma zan koma baya cikin al'ummar gari.
Fasalu. Years after, fate crosses their paths, the life will never ever be the same again. Fasalu.
Wuya a tafa, a tafa ake ƙirga kuɗi a buhu.
Bacci ne ɗauke na ake a doka kan shege. Ina jin kamar ba Faruku na ba ne.
Fasalu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shanyayyen barin jiki.
Lallai lallai sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba.
Fasalu, most precious and adorable treasure, and only a real and true friend can darken his life to light up the life of his friend. Fasalu.
Cheers to new life.
Non-stop Toby as tension, perplexity, and confusion strike. What's the answer? Fasalu, Sadiq Sani Sadiq, Yusuf M. Lawal, Mariam Booth, Umma Shehu, Isa Adam, Rabiu Rikadawa, and Hawa Waraka. Fasalu, producer Abubakar Bashir Maishadda, director Sadiq And mafia.
Ni ba fasiki ba ne.